الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله. Duba da cikin wannan bugawansa. Ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ƙurarren lokaci insha Allah rabbi za mu yi sallah 12 saura minti da rabi saura minti 12 da minti 20 insha Allah rabbi. Allah ya ba mu sa'a. To hudubar mu tana da muhimmanci amma zan takaita ta. A carbi ba abin rikici ba ne. Da wanda ya riƙe carbi yayi tasbihi da wanda bai riƙe tasbi ba duka babu kafiri a ciki. Kuma duk wanda yayi babu wanda ya bata addinin musulunci. Kuma shi matsala na carbi ba abu ne na rikici ba. Abubuwa da suke faruwa a cikin addinin musulunci ake ta rikici a kansu wanda ba abin rikici ba suna da yawa, wanda gaskiyar magana bai kamata a yi faɗa ba, ta yadda wasu za su iya bid'antar da wasu ko wasu su cutar da wasu ko wani abu makamancin wannan kausasan martani da ake samu. Idan mutum ya yi bincike zai tabbatar da lallai calbi ba wani abin rikici ba ne. In mutum ya riƙe carbi ya yi tasbihi ba laifi ba ne, amma wanne ne ya fi? Ka yi amfani da yatsunka wajen tasbihi shi ne abin da ya fi. Ka yi amfani da yatsunka shi ne abin da ya fi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga gidan wata mata ya samu tana amfani da tsakonkwani ko kuma 'ya'yan dabino, tana amfani da shi, ƙwayan dabino, ina nufin ƙwallon dabino. Manzala sallallahu alaihi wasallam bai hana ta ba, ya nuna mata cewa ga abin da ya fi nan. Bai ce mata wannan abun haramun ba ne, bai ce karki sake yi ba, sai ce mata ga abin da ya fi nan. Kenan kaga wancan ma ya halatta, amma ga abin da ya fi. Kuma dama tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam malamai suka ce shine daura mutane akan abin da ya fi. Kuma ya tabbata hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, idan Allah ta'ala ya baka abubuwa guda biyu to sai ka zaɓi wanda tafi romo ɗin sai ka aikata akan wanda bata kai romo ba. So a nan ƙarƙashin wannan, ko da masallaci ne mutum ya zo nafila guda biyu suka haɗu, akwai wato raka'atul fijr, akwai kuma tahiyatul masjid. To kaga raka'atul fijr ta fi daraja akan tahiyatul masjid. To wanne zaka zaba? Sai ka canja niyyar ka ta koma raka'atul fijr saboda ta fi daraja. Kuma manzo Allah haka yake umurni ko yaushe, haka Allah ma yake umurni. To don haka mas'alan carbi ya tabbata Abi Huraira yayi amfani da carbi, duk wanda ya bincike zai samu haka. Ya tabbata Abu Darda shi ma sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam yayi amfani da carbi. Ya tabbata Ibn Hajar al-Asqalani wanda ya sharhin Fathul Bari, Sahihul Bukhari, wato littafin Fathul Bari sharhin Sahihul Bukhari, wanda a duniya ba wanda wato babu wani littafin da ta kai littafin Sahihul Bukhari daraja bayan Qur'ani, sai kuma wanda take bi mata wato sharhi wadda ta fi kuma duk duniya ita ce Fathul Bari. To shi wanda ya sharhin Fathul Bari yana da nasa sarbin wanda yake amfani da shi dan ja. Akwai magabata da yawa cikin magabata wanda sun yi amfani da carbi. Sheikhul Islam bin Taymiyyah, in kana jin kai Ahlus sunna ne, to kai ma kana jin cewa lalle oganka ne a sunna. Wadda wasu malamai suke ganin cewa Sheikhul Islam bin Taymiyyah ya zo a lokacin da babu annabta, da akwai annabta sai a ce shi ma annabi ne, saboda irin yadda yake Allah zai iya zabantar saboda a zamanin sa babu kaman sa. Ina fata an fahimta. To da haka Sheikhul Islam bin Taymiyyah a Majmu'ul Fatawa duk waɗannan maganganun ya kawo shi. Ya kawo shi a cikin mujalladi na 1 shafi na 21 cewa lalle sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam sun yi amfani da carbi, shine kaman Abu Darda, kaman kuma Abu Huraira, duk suna yi. Ya tabbata Abu Darda duk dare yana yin tasbihi guda 100,000. Ya tabbata Abu Huraira duk dare kuma yana yin tasbihi guda 101,000. Abu da ke 22,000, 22,000 yana yi. Don haka da carbi yake yi. So ko suka ce ko da ma babu carbin, ai gairu ma'qul, ya fita a hankali a ce mutumin da zai yi waɗannan ba tare da yana da wasu abin da yake kirgawa da shi ba. To malamai sai suka samu saɓani wajen carbi, wasu suka zafafa suka ce bid'a ne, wasu kuma suka ce a'a ya halatta a yi. Abin da yake tafiya ba abin rikici ba ne, tun da dai aka samu sabon manzala sun yi amfani da shi, ba abin rikici ba ne.
Kamar matsala wanda ya shafi na abin da yake da suna daga murya a lokacin da ake sallah, ladanci, wannan shi ma wallahi ba abun rikici ba ne. Duk in kai research da ga ba abun fada ba ne, saboda akwai wanda suke da fahimtar a daga murya, akwai wanda suke da fahimtar ba za a daga murya ba. Duk ba abun rikici ba ne. Wanda yayi ohonsa, wanda bai ba ohonsa, ba matsala ba ne. Ba kuma wanda za a ce masallacin dan tayi wannan tayi bid'a, ko masallacin dan tayi wannan sallanta bai ta karɓu ba, ya karɓu. Lakin talbi ma da ake magana a kansa, malamai wasu suka ce in mutum zai yi da hannu tafi, amma inda hannun da aka bata yi da talbin yafi. Wannan shine abin da malamai duk suka tafi. Kuma bugu da ƙari, dukkan malamai mazhaban da muke da su guda huɗu, ina ce iyakacin kututuwar mutum ya ce mazhaba ko, to duk sun yi ittifaki akan da iya amfani da calbi. Duk sun yi ittifaki akan cewa calbi ba haramun ba ne kuma ba bid'a ba ne. Uthaymin haka ya ba da wannan fatawan, ya ce duka haka, kuma Bin Baz duka suka ce ba abun ma faɗa ba ne, ba abun rikici ba ne. Kaman zaman hutu ne, duk ba abun rikici ba ne. Haka malamai suka faɗa, zaman hutu, jilsatul istirah, wannan jilsatul istirah da ake yi ɗin nan wanda ake ta rikici, in ka so kai, in ka so kar kai. Fatawan da kai malamai suka faɗa ƙarƙashin hadisin manzo sallam, liman an saka muku shi, fala takhtalifu alaihi, kar ku saba masa. Cewa da aka yi kada ku saba masa shine su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da sauran malamai suka ce idan kana da fahimtan zaman hutu sai ka bi limamin da baya zaman hutu, suka ce ya zama wajibi kai zaman hutun kai ba, tunda manzon Allah ya tabbata yayi. In baka da fahimtan ba da ai ba, sai ka bi mai yi za ka yi. In kana da fahimtan za a yi, ka bi wanda yake baya yi, ba za ka yi ba. Shikenan iyakaci, ba matsala bace ta rikici. Wanda ya ɗauke ta a wannan, wanda ya ɗauke ta a wannan. Ita kan ma zama hutu, bincike malamai suke tattaunawa, wai me matsayinta, ta kai ma matsayin darajar sunna a cikin sallah? Ta kai matsayin darajar sunna? Don akwai sunnoni, akwai mustahabbai. To wai zaman hutu sunna ce ita ko kuma mustahabbi ko kuma me matsayinta? Gaskiya malaman fiqh suka ce ma bata kai ma matsayin sunna ba. Kaga duk ba abin rikici ba ne. Da kuma matsalan al'ijlu, daura hannu, inda ma'ana dunkula hannu, in mutum zai yi sallah ya dunkula hannunsa haka in zai tashi, shi ma da wanda ya baza da wanda ya dunkule duk ba abin rikici ba ne. Matsala ce khilafiyya, matsala ce ta saɓani. Haka matsalan da ya shafi nafila a filin idi, shi ma akwai saɓani akan malamai, har cikin sahabbai rikici ne tsakaninsu. Don haka wanda ya ɗauki wancan fahimtan da wanda ya ɗauki wancan fahimta, kar wani ya kausa samu wani, kuma wani ma kar ya kausa samu wani. Ku je ku karanta littattafai da aka yi su akan adabul khilaf, wato ladabi na saɓani, wanda abin da malamai suka tabbatar shine sahabbai sun yi saɓani a tsakaninsu, amma babu wanda ya zagi wani, babu wanda ya ci mutuncin wani, ba wanda ya bid'antar da wani, ba wanda ya fidda wani a musulunci, ba gaba, ba komai. Kowa yana da nasa fahimtar. Imamu Ahmad bin Hanbal yana da saɓani tsakaninsa da Imamu Malik. Imamu Malik yana da saɓani tsakaninsa da almajirinsa Imamu Shafi'i. Imamu Shafi'i ya saba wa Imamu Malik, Imamu Malik ya saba wa Imamu Shafi'i, kuma almajiri ne da malami, ba faɗa ba gaba har suka mutu. To amma a yanzu duk social media ya cika da rikici akan abin da babu rikici. Ku kalli yanda ake ta kisan mutane a cikin wato abin nan Funtuwa da kuma zuwa Gusau, hanyar nan da ake ta ɗaukan mutane ana kashe su, ana satan mutane, kisa ne gashi nan duk ana yi, ba wanda ya fito ya magana saboda ba wanda aka ɗauki gyatu masa cikin malaman. Kuma in dai baka damu da al'amarin ƴan uwanka musulmai ba, to baka cikin su. Yanzu kashe-kashen da ake a wa'annan wuraren ba a magana, ba a magana. Sai in ka yi tafiya ka je wani waje kake jin labarin waɗanda su abin yake faruwa da su a wajen, wallahi sai ka yi kuka. Yanzu kun ga wannan magana da nake ta yi din, a ina yi ne a nan, wani bai ji labarin ba ma, bindiga ma baka jin tashinta, ko da bindigan maharba, amma su a wa'yancan wajen ana samun wa'yannan matsalan. Me yasa ku malaman ba za ku hau kan wannan rikicin ku warware shi ba? Ku yi wa'azi, in ganawa ne da waɗanda ya kamata a gana, ku je ku gana da su domin a kawo ɗauki ma waɗannan wuraren. To babu, sai dai ka ji waɗannan ya fetto magana mu wannan, wannan ya fetto magana mu waɗannan, wannan ya ce wannan zai ɓata addini, wannan je ɓata wa addini ga wannan, shikenan rikicin ya kaci. Ina magana ƴan uwanku musulmi da ake kakkashe su? Ina magana ƴan uwanku mata da ake kakkama su ana kai su daji? Mace matan aure a ɗauke ta a kai ta daji, magidanci a ɗauke shi a je a kai shi daji.
A ce ba za a sake shi ba sai in ya an biya kuɗi. Me yasa ba ku yi wannan maganan ba? Duk rikicin me yasa ba a yi wannan ba? Sai akan abin da ba na rikici ba? Sai akan abin da ba na rikici ba? Yanzu ɗaukan sanda akan mimbari, wallahi na manta ne dan fito da sandan ban zo da ita ba. Kuma insha Allah wata sati zan zo in yi sallah da sanda a riƙe, dan manzon Allah ya riƙe. Me abin rikici a ciki? Babu abin rikici. Saɓani na malamai fa. Sabanin kuma na malamai din da aka samu din shi ma wasu sun ce ayi, wasu sun ce kar ayi. Karkashin wannan maganan su Bin Baz da sauran wasu malamai suka ce matsalan fa ba abu rikici ba ne. Wanda ya riƙe kar wanda bai riƙe ba ya zage shi, wanda bai riƙe ba kar ya zagi wanda ya riƙe, ba wani matsala tunda ya tabbata manzo Allah ya riƙe. Ibn al-Qayyim a cikin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad shine ya je warware wayannan matsalolin tukunna. Me ya warware? Abin da yake faɗa yake cewa ai kafin manzon Allah ya riƙe, wato ya riƙe minbari wannan yana yin huɗuba ne akan kututturen bishiya wadda take cikin masallaci. Da aka zo aka masa huɗuba minbari, da haka bai riƙe sanda ba. Da haka tarihi ne su ma din suke bi, suke bin tarihin hadisin cewa yaushe ne aka riƙe sandan, yaushe ne ba riƙe sandan ba. Shi ma saɓani ne a garin nan da an dinga sa mutane suna dinga ƙwace sandan liman cewa ai ba sunna ba ne, bid'a ne. Aka dinga diban sandan wani malami aka ɗauka aka wurga a kwararo, saboda malamin bai yi zafin kai idan nawa ba. Ni in ka zo ka ƙwace sandan gwabje ka, wallahi tallahi, wallahi gwabje ka. Abu ne mai sauƙi in an raina mu mutum ne ya ƙwace sandan. Amma ni wani sati zan zo da sanda na, billahi alladhi la ilaha illa huwa, da tana kusa da ni he na riƙe ta a yanzu. Sunna ce, rikici ce ta ilimi. Ina fata mun gane, ba wani matsala bace, ba a saka ƙarfin tuwo a ciki. Tambaye hujja shine magana guda ɗaya. Da haka wasu abubuwan da wasu malamai suke zafafawa din ba shine abin zafafawa ba. Ku damu da ƴan uwanku a Huntuwa, ana kama su ana kai su daji. Ku damu da ƴan uwanku tsakanin Huntuwa zuwa Gusau, ana ta kakkashe su, ana ta musu abubuwa na illa. Wannan shine abin da ya kamata a damu da shi. Ba rikici akan calbi ba, ba rikici akan calbi ba. Ni ma ina jan calbin yanzu dan jamana, saboda ina bata da na hannu. Kuma calbi in kana riƙe ta da ka yi bacci, da ka yi ta tasbihinka in tana kusa da kai. Amma an ba ta kusa da kai da hannu ba za ka yi ba. Da haka wanda ni na baka wannan fatawan, in ka ga da ka bata ka ɗauki calbi. Da ni a masallacin da wasu sun zo suna jin tsoron a zo da calbi, ka zo da abinka. Ko da calbi na mai guda 1000 ne na addu'a, ka zo da kayanka a buhu. Ni na yadda ka zo da ita, ba laifi. Ina fata mun fahimta. Duk wanda ya bai bid'a ba, ballanta da irin tsofin mu ga sunan su Baba Tanimu, za zo suna da ku riƙe ne, ba ku riƙe ba. Da yayi 20 ya manta guda nawa yayi. So da haka wannan ba abun matsala ba ne. Idan kana da calbinka tana da yawa, to ka riko ta a buhu, in ka zo ka buɗe ta ka ja abinka, ba matsala. In kuma yar guda 100 ne, ka zo da ita ga wanda take wanda aka saba din, ba laifi, ba abin rikici ba ne. Ni in ban riƙe ba, ba zan zage ka ba. Kai in baka riƙe ba, kar ka zage ni. Kamar matsala ce na tafiya. Wannan yana tafiya ya sha ruwa, wannan yana tafiya ya ki shan ruwa. Sabai suka ce to duk ya halatta a cikin mu ba wanda ya ga wani a cikin tafiya ya sha ruwa, ni ban sha ruwa ba, in zage ka ko kai ka zage ni, ba matsala. Kowa ya zaɓi amrin da yake. Wal amru fihi wasi'un walil hamd. Duka al'amarin abu ne mai sauƙi, ba wani matsala a ciki, babu rikici. Da haka malaman da suke kuma ɗaura mutane akan zallan fahimtar su abin da kuka fahimta, ku daina, ku ji tsoron Allah, yana kawo fitina. Yanzu almajiran wasu malaman sun su abin da suka karanta suka fahimta cewa wannan shi suka gamsu da shi, sai su ɗaura almajiransu akan wannan, su kuma kyamatar musu abin da ya tabbata ma wasu, su kyamatar musu. Yayin da almajiran wayannan suka ga wayancan su zage su, yancan su zage su akan abin da ba rikici ba. Ku ji tsoron Allah. Abin da ya kamata ku yi adalci, ku kawo matsalolin dukka gabaki ɗaya, ku yi balansin, kowa ya ɗauki nasa. Amma ba laifi a ɗauki wanda tafi ƙarfin hujja. Wannan shine saƙon da muke gaya mutane. Allah ta'ala ya samu abin da muka faɗa ya amfane mu. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أيها العلماء لا تكفر، أيها العالم لا تكفر ولا تبدع ولا تخرج ولا تدخل بناء على ما فهمت أنت، وإنما تكفر وتبدع وتخرج وتدخل بناء على ما قامت عليه الدليل والحجج والبراهين على ذلك. أيها العلماء، إذن انتبهوا جيدا، فعلى يديكم الأتباع يتبعونكم. فعلى العلماء أن يتقوا الله، أن يتقوا الله، لا يبنوا أتباعهم على فهمهم هم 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 هم، لا يجوز بدون الورود لذاك الفهم الذي يخالف فهمك. فعليك أن تأتي بأقوال العلماء وتخرج النتيجة وتورد الأدلة تستدل به، وتورد الأدلة تستدل بها، ثم تبين للطلبة من أن ذلك أمر خلافية، أمر خلافية. Kai bayani wa mutane cewa al'amarin al'amari ce wadda aka samu saɓani, wannan malaman ga abin da suka faɗa, wannan malaman ga abin da suka faɗa, amma ana wa fahmi kaza wa kaza wa kaza wa kaza, lidhalika la yasubbu ba'dhum ba'dha. Ba za a samu wani ya zagi wani ba, dole sai an samu daidaita a tsakani, sai an samu balance. Amma ɗaura mutane akan wancan fahimta kai kaɗanka yana jawo fitina, yana jawo rikici. Yanzu wasu maganganun mun zo muna faɗan su, wasu almajiran sai su ce to tunda haka ne su wane tunda ya faɗa shine mazhabinsa guda, wanda ya saba ana masa kallon munkiri, ana kallon Rijiyar Lemo a matsayin ɗan son zuciya sakamakon da'awan wasu, ana kallon Muhammad Nasiruddin, ana kallon wato su malamai dai ga sunan da yawa a cikin Najeriya cewa mutanen banza ne, su ƴan son zuciya ne, sakamakon da fahimtar wasu da suka ɗaura almajiransu akan wannan. Har ma wani yana tambaya na cewa kai yashi kana da irin wannan fahimtar, ana jin mamakin ka, ka bi fahimtar wane, ka bi fahimtar wane. Kuma duk duniya an riga an san cewa waɗannan dakkan malamai ne masu ilimi, ba san zuciya tare da su. Isa Ali bai da san zuciya, abin da ya fahimta shine ya fahimta. Har ana cire mu wasu hulan malanta cewa su jahilai ne. Isa Ali ba jahili ba ne, Isa Ali malami ne, Isa Ali mai digiri ne, kuma Isa Ali mai masters ne, Isa Ali kuma mai doctor ne, Isa Ali kuma professor ne, Isa Ali mahaddacin Alkur'ani ne, Isa Ali ya san abin da ya sani kuma yana karantar da al'umma. Bata shi ba abu mai kyau ba ne, ba abu mai kyau ba ne. Kuma wakili ne a boko a cikin Najeriya. Allah ya ƙara ɗaukaka darajarsa. Malamai ku ji tsoron Allah, ku rage hasada, ku rage ƙiyayya, ku rage gaba, ku rage cin mutunci, ku rage wargaza mutuncin mutane. La yajuzu ta'arrudu li a'radil nas, baya da kyau a dinga afkawa cikin mutuncin mutane. Wasu da'awan cin mutunci ne, bayi da kyau. Kuma ina sanar da ku mun buɗe darasi akan waɗannan abubuwa da nake huɗu ba akan su a cikin fejin Sarki Zaki duk ranar Laraba insha Allah ƙarfe 12:30 insha Allah rabbi. Duk wanda yake da hujja ya tare mu a wannan wajen akan abin da duk muke faɗa. Duk wanda yake da hujja ya tare mu, ya buga ta wannan wajen ya tare mu, ko tambaya ko kalubalanta akan abin da muke faɗa. Dole sai mun yi gyara akan da'awan da take kasancewa rikici a tsakanin mutane. Ga halin da mutane suke ciki, shi ya kamata a dinga damuwa da shi. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين وانصر عبادك الموحدين وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.